Assalamu alaikum warahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabi mu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shahararren matashin malamin addinin musulunci nan, wato a Sheikh Imam Munir Adam Koza, ya ƙara fitowa a karo na biyu zuwa na uku kenan, inda ya fito ya ƙara yin tsokaci akan zanga-zanga da matasa suke ƙoƙarin yi sakamakon lokaci ya kusa yi, wanda kuma a wani ɓangaren ake ci gaba da samun masu daga cikin malamai suke ci gaba da da'awar cewa lallai yin zanga-zangan nan haramun ne a musulunci, ba shi da asali a musulunci, haramun ne, kada a yi da sauransu. Sheikh Munir Adam Koza ya fito ya yi bayani akan asalin ita zanga-zanga ta lumana, ma'anar zanga-zangan ma a constitution, kuma yacca matasa suke magana da za su yi, irin yacca matasa suke cewa za su yi magana wannan zanga-zanga. Sannan kuma ya kalubalanci dukkanin malaman da suke cewa wannan yin zanga-zanga haramun ne da cewa ba su fahimta ba ne ba, babu inda aka ce zanga-zanga ta lumana da matasa suka ce za su yi ba tare da an fidda makami ba, ba inda aka ce wannan haramun ce a musulunci, tare da tarin hujjoji da shehin malamin ya kawo na maganar haramta matasa zanga-zanga da ake ƙoƙarin yi. Insha Allah ku biyo mu yanzu tare da mu a wannan tasha mai albarka don jin cikakkun bayanin Sheikh Munir Adam Koza da yadda ya kamata in matasa sun dage sai sun yi zanga-zanga, yacce za ga yacce ya kamata su yi da sauran batutuwa. A yi sauraro da kallo lafiya.
Nan an yarda da peaceful protest, zanga-zangar lumana, wadda ba kashe-kashe, ba sace-sace, ba ɓarnace-ɓarnace, dokar ƙasa ta ba da dama. Wani lokaci ake yi? Lokacin da shugabanni giyar mulki ta ɗauke su, suka zo suka kasa tunawa da haƙoƙin talakawan da suke mulka, suka tafi yin wani abu da ba wannan ba. Kuma an bi dukkan wasa'il, hanyoyi da ya kamata isar musu da sako, saƙon yaƙi isa. To sai a fito kan tituna, sai a ce musu, jama'an shugabanni masu mulkin mun nan, muna da koke, ku ji mu. Wala Allah hanyoyin da muka bi wajen isar muku, kila ta 'yan majalisun mu da suke wakiltar mu, kila ta kafafen sadarwa, kila da sauransu, saƙon yaƙi isar muku. Kila wanda muka aika da saƙon da ya zo kun mai kwarjini saboda girman ku da cika ido ya kasa faɗa. Bari mu fito da kanmu ku ji menene koken mu. Shine asalin ma'anar zanga-zanga. To in wannan za a yi abu mai kyau, matuƙar shugabanni wannan yaran kaɗai suka fi ji, kuma alamu sun nuna haka cewa wannan yaren shugabanni suka fi ji, tun da waɗancan ɗin na baya duk an yi. Za ka tura ɗan majalisa, maimakon ya wakilce ka a lokutan da ilimin yankinku ya shiga cikin garari, a lokutan da tsaron yankinku ya shiga cikin garari, a lokutan da halin kuncin rayuwanku ya ƙara tsawaita ya tsananta, a daidai wannan lokacin baka ga komai ba sai abu ɗaya: canzawar gidan shi, canzawar tufar shi, canzawar mota hawan shi, canzawar facakar shi da dukiya. It means ya zama ɗan majalisar wakilan kanshi da iyalin shi, ba wakilai na ni da kai ba. To sai mu ce sa hanyar wasilan mu ta farko, hanyar mu ta farko ta isarwa gwamnati da saƙon mu ta yi failing. To sai mu tafi the next way. Bari mu shiga mu yayata a kafafen sada zumunta. Kafafen sada zumunta, shugaban ƙasa ko gwamna ba zai taɓa yiwuwa a ce shi zai bi dukkan waɗannan kafafen ya ji da kunnen shi ba, commitment ya yi yawa. Shi yasa suke yin SASA, kamishinoni, ministoci, su ba su wakilcin wannan, ku riƙa tato mana. In kun tara, kun tara, sai ku yi talhisi menene saƙon 'yan ƙasa. Sai muke zato idan mun ce muna jin yunwa, wakilin da ya kamata ya je ya gaya wa shugaba cewa muna jin yunwa, sai je ce, ranka daɗe, 'yan ƙasa fa suna ta godiya saboda sun ga alkhairi. Abin da yake faruwa kenan yanzu. Muna ji ai, zaka ga lokacin da za a zo a ce wa shugaba mun isar da sako, muna jin yunwa, sai mu ji wani ya fito yana ce 'yan ƙasa suna godiya saboda suna jin daɗi. Wato sai muka gane hanyoyin isarwa ta social media, ta hanyoyin news da sauransu, shi ma baya isa. Kaga wannan ma an yi failing.
To wanne ne na gaba?
Na.
Ce to bar mu fito da kanmu. To da mu fito da kanmu ta ya? Shine idan muka fito muka yawa akan titi, shugaba sai ji ƙasa ta tsaya. Idan ya duba kowane manyan channels na news sai ga tituna sun cika, dole zai tambaya wannan 'yan titunan me suke yi ne? To a nan fa gaskiya za ta bayyana dole. To sai shugaba ya ce ok, to menene mafita?
Na.
To idan haka ne zanga-zanga ashe abu mai kyau ne da ya kamata 'yan ƙasa su yi, saboda wasa'il ne na isar da sako, sun bi waɗancan na farkon da suka fi kyau ba a isar ba, yanzu bari su bi wadda mubasharatan mu da kai za mu yi ta hanyar mu fito. To aka kalla wannan a bisa wannan tsarin abu ne da ya dace, kundin tsarin mulki ya bada dama, ba za mu taɓa yarda wani ya fito ce wannan zanga-zangan haramun ba ne, saboda ka ji ma'ananta. La'alla masu zowa suna haramtawa dalilai ne da da za su yi magana da mu za mu fahimtar da su, in rashin fahimta ne mu ce a'a, da kuka ce kar a yi na akwai kuskure cikin fahimtan ku. Dan me kuka ce kar a yi? Saboda musulunci ya haramta fitowar shugaba. Ce to ai musulunci ko bai dama da demokuraɗiyya da ta kawo shugaban ba ma tukuna da fari. Warware mana hanyar zaɓen shugaban da musulunci ya ce ga yadda za a zaɓe shi. Kai ka yadda musulunci ya ce yau da karuwan ƙasar nan za su yi layi su ce su suna son wane shugabance su da 'yan daudu, limamai da shekhannan ƙasar nan su yi layi su ce mu kuma wane muke so ya shugabance mu, shine irin mu da muka yi taskiyan shi, muka yi shaida akan shi kyakkyawa. Sai aka yi ara shi karuwan da 'yan daudu sun fi limaman da shekhannan da mutum biyu ko uku, sai a ce to yanzu da candidate ɗin karuwai shi zai shugabanci Najeriya, ko liman yana so ko liman baya so. Kai yanzu ka yadda da wannan hanyar? To ita ce wa demokuraɗiyyar da muke yi, da ƙuri'ar karuwa da ɗan daudu da ƙuri'ar liman da sheikh da ɗaya take. Da haka yanzu kawai suwa suka fi yawa, suwa majority a ƙasa, duk waɗanda suka fi yawa su za su tsaye da shugaba su bashi. Kai ka yadda da wannan tsarin a musulunci? Da haka mai cewa haramun ne a musulunci bai yadda ba, ka fara tunatar da shi wannan hanyar mara ta kawo shugaban tukuna. Idan ya gamsu da hanyar da ta kawo shugaban akwai kuskure, amma bisa darura mun ɗauki layin wannan, sai mu ce to layin da muka ɗauka bisa darura shi ya halatta peaceful protest, shi ya halatta zanga-zangar lumana. Kuma zanga-zangar nan ba za a yi ne don adawa da wane da ke shugabanci ba. Ya kamata mu riƙe wannan. Har mu da muke da ra'ayin cewa idan za a kiyaye zanga-zangar a yi ta bisa lumana da tsari, muna goyon baya in shine hanya guda ɗaya da shugaba zai ji sako. To fa ba adawa muke da shugaba wane ba. Abinda muke adawa da shi tsarin da ake kai yanzu, ya kamata shugaba wane ka canja shi. To don haka in haka ne masu cewa haramun ne lallai su tsaya su sake bita su gano menene dalilin da yasa suke ganin haramun ne. Satin da ya wuce.
To alhamdulillah ‘yan uwa, shahararren malamin addinin musulunci wato a Sheikh Imam Munir Adam Koza kenan aka saurara a yayin da ya bayani akan asalin zanga-zanga, asalin ma'anar zanga-zanga ta lumana da kuma abin da ya kamata da kuma ƙalubalanta wasu daga cikin malamai da suke cewa yin ta haramun ne da ya yi, da kuma tarin hujjoji da ya kawo. To Allah Ubangiji ya ba mu lafiya da zama lafiya a Najeriya, ya kawo mana sauƙin rayuwa, ya magance maka na dukkan al'amuran da suka jawo za a yi zanga-zangan nan. Amin. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.